Gaya muku abin da ba ku sani ba, abin da ya ba zan iya haƙuri da Malam Ibnu Taymiyya ba. Wahum su, ma'ana shi Malam Ibnu Taymiyya, wahum su aina ma kanu, duk inda suke, nihayatu maqsidi, suna ne ƙarshen abin nema na, su ne ƙarshen abin nema na. Duk inda su Malam Ibnu Taymiyya suke, to shi ne nihayatu maqsidi, ƙarshen abin nema na. Wahum aina ma hallu muradi wa bughyati. Wahum su Malam Ibnu Taymiyya, aina ma hallu, duk inda suka sauka, to muradi nan ne abin da nake nufi, nan ne manufata, wa bughyati nan ne abin nema na. Kaji ba inda annabi ya sauka nan ne wajen neman sa ba, ba nan ne biyan bukatarsa ba, ba nan ne ba. Malam Ibnu Taymiyya, bari mu mai tabbata mu, wa hum aina ma kanu nihayatu maqsidi, wa hum aina ma hallu muradi wa bughyati. Duk inda su Malam Ibnu Taymiyya suka sauka, to nan ne manufata, nan ne wajen nema na. Wa hum nuru anwari wa sirru haqa'iqi, wa hum unsu ta'anisi wa ma'amadu khifati. Wahum su Malam Ibnu Taymiyya a wajen wannan Ibnu Khidr ɗin nan, wahum su Malam Ibnu Taymiyya nuru anwari, su ne hasken dukkan haskaka haskake na, wa sirru haqa'iqi, su ne sirrin haƙiƙuna gaba ɗaya. Mun ba ku gane ba, wahum unsu ta'anisi, su ne ainihin wajen ɗebe kewata, wa ma'amanu khifati. In dai ba ku gane ba, ina gaya muku, duk inda su Malam Ibnu Taymiyya suke, ma'amanu khifati, su ne wajen amincin duk wani tsoro na. Ba fa inda annabi yake ba, ba inda annabi Muhammad yake ba, a inda Ibnu Taymiyya yake, to shine kuran ma'amanu khifati ya ce, to dan ɗebe tsoronsa, wajen samun amincinsa. To duk inda Malam Ibnu Taymiyya yake kuran shikenan tsoronsa ya ɗebe. A ya tafi kalbi bi ru'yatihim ala riyadil hana yawman wa tabrudu gullati. Tura ya ce ya abin mamaki, ya tafi kalbi bi ru'yatihim. Tura ya abin mamaki ya tafi da gare ni, ya tafi kalbi bi ru'yatihim, zuciyata in ba ta da lafiya tana warkewa bi ru'yatihim, da ganin su Malam Ibn Taymiyyah ala riyadil hana, da na gansu akan ainihin wato wani dausayi nan nutsuwa, yauman a wani wuni, wata barudu gullati, duk kishin ruwa ta to tana sanyaya da na ga malam sa Ibn Taymiyyah. Ba fa in yi ga inda annabi yake ba. Yace wata haya bihim ruhi hayatan hani'atan musarmadata tan'imi fi rawdi jannati. Wata haya bihim ruhi, ainihin raina ta haya bihim, tana rayuwa da zaran na ga su Malam Ibn Taymiyyah, hayatan hani'atan, kuma rayuwa fa ta samu nutsuwa da kwanciyar hankali. Ni da na ga su Malam Ibn Taymiyyah, to na samu ainihin rayuwar raina, hayatan hani'atan, rayuwa kuma ta samu nutsuwa, musarma da tattan'imi, wanda za a yi ta ni'imta ta, a yi ta ni'imta ta, a yi ta ni'imta ta, za a yi ta ni'imta ta har abada, fi rawdi jannati, a cikin dausayin aljanna. Ka ji ba ma fa Ibnu Taymiyya ba, shi ma ya baiwa kansa dausayin aljanna. A to ya ce in dai wata ya bihim ruhi hayatan hani'atan, raina za ta gaba da rayuwa in dai na ga su Malam Ibnu Taymiyya, a ruhina zai rayu hayatan hani'atan, rayuwa mai nutsuwa mai kyau, musarran madatat tan'imi, musarran madatat tan'imi. Ana ji wannan, duk wanda yake dan iya jin larabci ai zai fasara masarmada ko titir musarran madatat tan'imi, wato a bar baiwa jin daɗi da nutsuwa Ta har abada bayan cewa a ina? Fi raudi jannati, a cikin dausayin aljanna. Eh, ba mai gidan nasa ba, shi ma tun da yana ƙaunar Ibnu Taymiyya, to ya samu dawama a cikin aljanna kawai. Kaga annabi ne za a yi mar wannan, sallallahu alaihi wasallam. Da yan kuna jin wannan? Yace idza samahu li nazaratan min jamalihim faqad niltu min ridwanihim kull wuslati. Idza samahu li nazaratan, su malam Ibnu Taymiyya idan suka yi mana nan gwame da samun gani, ko ni na gansu ko su su ganni kurum, nazaratan, ban sani ba daga gare shi ganin ko kuma daga gare su ganin. Ya ce idza samahu li nazaratan, idan suka yi mun rangwame, ma'ana idan kuka yi mun rangwame da nazaratan, gani ƙwaya ɗaya, ko ku kalle ni ko kuma ku yi mun rangwame ni na kalle ku, nazaratan min jamalihim, na yi kallo guda ɗaya tak, min jamalihim, daga kan su malam Ibnu Taymiyya, faqad niltu min ridwanihim kulla wuslati. Faqad niltu, hakika to na samu kullu wuslati, dukkan saduwa, min ridwanihim, saboda wannan yadda tasu da suka yi da ni, ko saboda yadda da ne musu, to in dai na samu wannan, to na samu kullu wusulati, dukkan wata saduwa ta duk wani alheri da nake nema na samu. Alaihim salamun lahi ma habbatu sabah wa ma nahatil afiyaru shauqan wa hannati. Alaihim salamun lahi, amincin Allah ya tabbata a gare su, su malam Ibn Taymiyya. Wajen ana zai karatu na ko? Alaihim salamun lahi, amincin Allah ya tabbata a gare su, ma habbatu sabah, matuƙar irin iskar nan ta bayan la'asar kafin magariba, matuƙar ta ɗan motsa ɗin nan yadda kowa yake jin sanyin nan nata, to matuƙar wannan ta motsa, to alaihim salamun lahi, amincin Allah ya tabbata ga su Ibnu Taymiyya. Wa manatil atyar shauqan wa jannat wa hannat, matuƙar tsuntsaye suka yi ɗan irin kukan nan nasu dan bege, wa hannati, matuƙar suka yi ɗan nishi ko yaya, to alaihi salamun lahi, amincin Allah ya tabbata ga malam Ibnu Taymiyya. Ina ta zance wata kilba ku gane wai wa nake nufi ba, kamar an tambaye shi. Ya ce wa qad ana an ubudi khafaya sababati wa uzhiru lil uzzali asalan raziyati. Yace wa qad ana, lokaci dai yayi, an ubudi khafaya sababati, na bayyana koyayyen wannan begen nawa, wai da wa nake ne. To lokaci yayi da zan bayyana wai wannan begen nawa, wai da wa nake ne. An gane ko? Wa izhiru lil uzzali asal raziyati, na bayyana wa makiyana ko makiya ko ma'ayina ne, na bayyana musu asalin raziyati. Yace wa abuki, zan yi kuka alaman kana yajma'u shamlana, wa abuki alaman kana yajma'u shamlana ala ta'atir rahmani fi kulli lafhati. In ba ku san yuwancin da wa nake ba, to yanzu zan yi kuka alaman kana yajma'u shamlana, a bisa rashin wanda ya kasance shi yake haɗa rabuwar mu, jama'ar mu, shi ne yake haɗa su. Malam Ibnu Taymiyya kenan. Ala ta'atir rahmani, yana haɗa su a ban Ubangiji mai jin kai, fi kulli lamhati, a kowace kiftawar ido. Ce faqattu imaman, in ba gane dai abin da nake faɗa ba, faqattu imaman kana awhada asrihi qad faji'at fihi jami'ul bariyati. Faqattu imaman, ni dai kan na rasa shugaba wanda ya zama shine awhada asrihi, Shi kaɗai ne a zamanin sa babu irinsa. Qad faj'at fihi jami'ul bariyati, lokacin da ya rasu gaba ɗayan halitta sai da ta firgita. In ba gane waye ba, a tabi ulubin shi wannan wanda muka rasa ɗin nan har zuwa ƙarshen baitin da na ɗauko a cikin waɗannan baitocin, wanda yake so ya je ya duba daga shafi 400, daga shafi 410 na wannan littafin har zuwa lokacin da baitocin suka ƙare, suna da yawa, suna da yawa, a ji a duba. Ya ce a tabi ulumil alamin jami'a. Man zari kana jina? A tabi ulumil alamina jami'iha bi zuhudin wa ta'yidin wa dinin wa quwwati. Shi wannan malam Ibnu Taymiyya, malamin su da suke magana, an ba gane kowaye ba, a tabi ulumil alamina, ai dan kar ka karasa masa, shi ya karasa da kansa. Ata wannan malamin nasu Ibnu Taymiyya, ata bi ulumil alamina, in ba ku gane kowa ake nufi ba, shine fa wanda ya zo da ilimin al'alamina, ilimin halitta gaba ɗaya. Babu wannan aliyu da lamun ai istigraqin komai, har ilimin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya shige cikin har na lawul mahfuz, har na alƙalami, domin lawul mahfuz ba Allah ba ne, halitta ce ta Allah. Alƙalami ba Allah ba ne, halitta ce ta Allah. An gane ko? An Imam al-Busiri ya ce Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam min ulumi ka ilmin lahi wal qalami, an ce ya yarda. Amma ga wani almajiri daga almajiran Malam Ibn Taymiyya ya ce wa Malam Ibn Taymiyya atabi ulumil alamina jami'iha. Al'alam jam'i ne, jam'insa shine alamina. Al'alam kullu ma siwa Allah, duk wanda ba Allah ba shine alam. Alamin jam'insa ne. To Malam Ibnu Taymiyya, kamar yadda malam mai Uqudud Durriya ya ce, al Uqudud Durriya ya je faɗa, ya ce atabi ulumil alamin jami'iha. Malam Ibnu Taymiyya ya zo da ilimin maka na halitta gaba ɗaya, gaba ɗayansu, bi zuhudin, ya zo da waɗannan ilmukan da gudun duniya, wata ayyidin, da ainihin ƙarfafawa ko daga wa kuma, wa dinin, da addini, wa kuwati, da ƙarfi. Da wannan abun ya zo, saboda haka kar ku hana ni yin kuka akan rabuwa da shi. Ina son wasu su auna wannan maganar da malam, wannan malamin mai suna Abdullahi bin Khidr bin Abdurrahman Ar-Rumi al-Asad ad-Dimashqi, mutumin Dimashqa ne, al-Hariri al-Ma'ruf bil Mutayyim, yana marsiya ga Taqiyuddin Ibn Taymiyyah, wa huwa ahadu ashabihi, shi ɗaya ne daga almajiransa. Haka ya faɗa. An duba shafukan da na faɗa, shafi 410 zuwa shafi 411 da 12 da 13 har zuwa wajen da 14. Wannan na tsamo wasu ne daga baitocin, sai a je a auna shin shi Malam Tijjani Zangon Bare Bari shi ya wuce gona da iri ko kuwa almajirin Ibn Taymiyya ne ya wuce gona da iri. Atabi ulumil alamin jami'iha, ko ba ji baitin ba? Atabi ulumil alamin jami'iha, Malam Ibn Taymiyya ya zo da ilimin makan halitta gaba ɗaya.
Bi zuhudin wa ta'yidin wa dinin wa quwwati. Kaje ka duba al-Uqud Durriya fi manaqib Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah na Ibn Abdul Hadi ad-Dimashqi. Na bugun Dar Ibn Rajab su suka buga shekara ta 1434 miladiya, hijiriya kenan, hijiriya, miladiya kuwa 200 a 2000 da ainihin gashi nan. In an duba za a gani shafi 400 zuwa shafi 412 zuwa za ga wannan karatun da na yi. To wannan hadisin da na fara da shi, idza qala ar-rajulu, yaji annabi Muhammad sai sama ya ce idan wani mutum ya zo ya ce halakan nasu, mutane gaba ɗaya sun halaka, fa huwa ahlakuhum ko fa huwa ahlakahum. Haka annabi ya ce, idza qala ar-rajulu, idan wani mutum ya ce halakan nasu, mutane sun halaka, fa huwa ahlakuhum ko fa huwa ahlakahum, duk an karanta. Fa huwa ahlakuhum ko fa huwa ahlakahum bin nasabi ko kuma bin rafi'i, ahlakahum bin rafi'i ko kuma ahlakuhum bin nasabi ko fa ahlakuhum bin rafi'i, ko ne an karanta akwai ma'anarsa, kuma za mu tattauna wata ran akan waɗannan kuma. Dan uwa, wannan shine karatunmu na yau, karewa fana'i a cikin Malam Ibn Taymiyyah, wanda wani daga cikin almajiransa yayi, kuma an buga shi, an buga, Allah kaɗai ya san iya almajiransa da suka karanta wannan, amma ba a ga laifin nan ba sai wani da ya wata magana, wani shehi da ya wata magana, to shi aka fi gani. To a ƙara tattaunawa tukuna akan wannan kafin a tsallaka wancan, domin wannan aka fara yi kafin a yi wannan. Yana fata an gane. Masu yawan tattauna Shehu Malam Tijjani Zango Bare Bari ya ce kaza, ya ce kaza, ya ce kaza, wanda za mu yi warwara wata rana a me manufarsa da faɗar waɗannan abubuwa. Za mu yi warwara in Allah yadda, amma dai a ji min wannan tukuna. In an warware min wannan, to a saurare ni kuma zan warware waccan. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.